Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Insha Allahu yau gashi mun zo muku da gagarumin wani mashahurin jalabi. Insha Allahu, wadda in Allah ya yarda in dai mutum ya buga wannan jalabi, to bi iznillahi ta'ala kowace irin damuwa ake ciki, insha Allahu za a samu waraka a kanta bi iznillahi ta'ala. Kowace matsala ta sako mutum gaba ya dimanci wannan lazimi, to insha Allahu Allah zai kawo waraka akan wannan abun. Domin shi wannan jalabi ne na ɗahe, kuma jalabi ne da insha Allahu ba a samun ƙasa da kuɗi wadda yake kimanin dala 1,000 ko kimanin dala 10,000 ko kimanin dala 100,000. Kaga aƙalla jalabi ne wanda mutum zai iya samun 700,000 ko miliyan 7 ko abin da yake sama da haka ko 70. Ya danganta da irin ijaba na mutum da kuma irin yadda Allah ya tsara rabon shi da kuma irin girman mutanen da yake mu'amala da su. Wani ma za ka ga 700 yake samu, naira 700. Wani za ka ga 7,000 yake samu, wani 10,000, wani za ka ga 1,000, wani 5,000. Ya danganta da irin ijabar mutum. To amma dai duk yadda mutum ya kai da rashin ijaba, to insha Allahu in fa ya buga wannan sirri, insha Allahu sai ya ga waraka da wadatuwa da buɗi cikin harkokin shi, insha Allahu, in dai harkar almajirci yake yi. Gashi na zo da sirrin dalla-dalla yadda dai ba za a samu matsaloli na yawan tambayoyi ba. To sirrin nan ba wani sirri ba ne, sirri ne na ɗaha. Ana samun ƙasar gidan tururuwa guda bakwai. Idan aka samu ƙasar gidan tururuwa guda bakwai, za a samu farin ƙyalle, sai a zuba wannan ƙasar, sai a zana. Idan aka zana, ni kun ga ga yawan dalolin da na sa nan, kuma alhamdulillahi Allah ya ba da wadatuwa a kansu, ko in ce an ga ƙofar samun su. Kai ma ka ɗauki adadin abin da kake ganin kana da mutanen da za su iya baka. Ko da yake kowane irin adadi a gurin Allah zai iya kawo, ko mai ƙudura mai iko ne akan ya kawo mutumin da zai baka wannan abun. Saboda haka in za ka roƙe shi, ka roƙe shi da babbar buƙata, domin shi a gurin shi ba komai ba ne wannan. To insha Allahu idan ka baza wannan, ka zana wannan hatimi mai albarka, za ka samu turaren alƙali 10 sai ka fesa. Idan ka fesa, ana karanta ɗahe ne ƙafa bakwai, sai mutum ya addu'a ya faɗi buƙatun shi. Insha Allahu sai ya tashi. Haka dai ake aikin kamar kimanin tsawon kwana 7. Insha Allahu ba a ma cika kwana bakwan bi iznillahi ta'ala sai mutum ya cimma muradi. Duk abin da yake nema insha Allahu sai ya ga ya samu wannan abun. Insha Allah wannan sirrin sirri ne mujarrabi, kuma dai kun san mun ba da sirri na sarful ammar akan sarrafa kowane irin hadimi da yadda ake yi idan aikinka baya tashi, hanyar da zaka bi Allah ya dinga karɓar al'amuranka, duk abin da ka buga ka ga ya tashi. To insha Allah wannan sirrin kuma za mu faɗi yadda ake tasrifin shi. Mutane na ta magana akan yaya ake buga kuɗi ko yaya ake buga dala ko da ta zama ba ta gaske ba ce. To insha Allah ga yadda ma ake buga na gasken. To amma dai abin da ake cirewa baya wuce dala 10,000, dala 100,000 ga wanda ya mori turare kuma ya zamana ya bi aikin a hankali, dala miliyan 1. Insha Allah ga yadda.